Lura da gangamin zaɓe na shekara ta 2023 na ƙarasowa, wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu sun shirya gangamin wayar da kai zuwa ga al'umma dangane da irin haɗarin da ke tattare da shiga cikin harkokin bangar siyasa da kuma illar da ke tattare da sayar da ƙuri'a a yayin zaɓuka. Tattakin da yi wanda ya soma daga asibitin ƙwararru ta Yariman Bakura da ke nan garin Gusau, inda matasa ke ɗauke da takardu masu rubutu daban-daban, sun tuƙe ne zuwa fadar Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau. Da yake magantawa a yayin da yake fadar Mai Martaba, shugaban wata ƙungiya kuma waɗanda na shirya wannan gagarumin gangami mai suna The Power of Youth and Justice Initiative, Zakariya Haruna, da sauran wasu wakilan ƙungiyoyi masu zaman kansu sun bayyana cewar muhimmin haɗa wannan gangami don ganin cewar an ilmantar da al'umma, an kuma wayar da kansu dangane da irin muhimmancin da ƙuri'a suke da ita, haka zalika da sanar da su irin illar da ke tattare da shiga cikin harkokin bangar siyasa.
Saboda idan mutum ya sayar da ƙuri'a ta, yana iya zuwa ya wahala, ya wahala, wahala ta shekara 4 ko shekara 8. Sannan kuma muna faɗakar da mutane da uwaye su sanar da matasa 'yan uwansu ko ɗiyansu illar shiga bangar siyasa.
Da yake mai da jawabi, Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Ibrahim Bello ya yaba da muhimmin ƙoƙarin waɗannan ƙungiyoyi, inda kuma ya yi kira gare su da su ɗauki wannan gangami zuwa har yankunan karkara don su masu amfana.
Wannan tunani da kuka mai kyau ne, amma a ƙara tunani ko? Eh, maybe in kun aika ma limamai a masallatai a yi addu'a a faɗakar, kuka aika ma dattawa, kuka aika ma uwaye masu jefa kuri'a da sauransu, abin zai tasiri.
Taron da ya samu halartar ɗimbin ƙungiyoyi masu zaman kansu daban-daban da ke cikin jihar nan ta Zamfara. Bello Sani Maradun.